Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, daga wannan tasha tamu mai albarka, muna godiya da irin kula kayayyakinmu da kuke yi da kuma sauraron mu da kuma shawarwari da wasu daga cikin ku suke bamu. Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya yi mana dukkan abubuwa da suke damun mu. Yau insha Allah ta cikin wannan shiri za mu kawo muku bayani ne a taƙaice na dangane da yadda mutum zai magance warin tafarnuwa yayin da ya mu'amala da ita, wato yadda ake amfani da tufa da kuma madara da kuma nono, wato madara ko nono wajen magance warin tafarnuwa da mutum ya yi amfani da ita. Idan mutum ya yi amfani da tafarnuwa kuma yana so warin ya tafi daga gare shi, to sai ya samu tufa, wato sai ya samu tufarsa mai kyau guda ɗaya. Idan ya samu tufarsa mai kyau guda ɗaya sai ya ci. Bayan ya ci wannan tufa sai kuma ya samu ainihin madara gwangwani ɗaya, ko ya samu nono mai kyau kofi ɗaya mai kyau, sai shi ma ya sha. Wato bayan ya ci wannan tafarnuwa sai ya sha wannan madara ko ya sha wannan nono. Take insha Allahu wannan warin tafarnuwa zai tafi daga gare shi. Da fatan masu sauraro za a rinka gwadawa. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.